Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر قوتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، وقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, welcome da sake saduwa a wannan lokaci mai tubban albarka, wanda idan ban manta ba a bayan mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasakfikahum Allah wa huwa samiul alim. Muka ji dalilin saukar wannan aya, muka ji kowace gaba da dalilin saukanta. Saboda haka bayan haka muka ji cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasakfikahum Allah wa huwa samiul alim. Kan aya kenan muka ji cewa wasu malaman suka ce ai wannan ta sauka ne fasakfikahum Allah akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah zai isa mishi da dukkanin makiyan shi, ma'ana Allah zai rusa su waɗanda suke mishi hassara da makiyan shi. An ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai Rasulullah. Wasu malaman kuma suka ce ai akan Sayyidina Usman ne, cewa Allah zai isa mishi akan makiyan shi waɗanda suka kai mishi har ya kale su, Allah zai isa mishi da komai. In ji wasu malamai kenan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa sibatullah ala amma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa sibgatullah wa man ahsan min Allah sibgatan wa nahnu lahu abidun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sibgatullah, ma'ana rinin Allah subhanahu wa ta'ala. To man ahsan min Allah sibgatan, to shin wa ya kai Allah subhanahu wa ta'ala fiyayyen rini? Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala wa nahnu lahu abidun, ga Allah subhanahu wa ta'ala muke ibada muke bauta. To anan malamai suka ce idan aka ce sibgatullah, qala Akhfash wa ghairihi sibgatullah ay dinullah. Malam Afashu da waninsu ya ce suka ce ai idan aka ce sibgatullah bi ma'ana ana nufin addinin Allah. Wai shin wani addini ne ya kai kun addinin Allah?
An fashe ce bi ma'ana ana nufin ganin Allah ne, bi ma'ana addini, addinin Allah zaka ce. Wa qala Kisa'i wa hiya mansubatun ala taqdir ittabi'u, ay ittabi'u sibgatullah, aw ala al-ighra, ay ilzamu sibgatullah. Cewa malam Kisa'i ya ce za a danganta ta bisa ga ma'anan cewa ku bi addinin Allah, ai bi ma'ana ittabi'u sibgatullah, ai ku bi addinin Allah subhanahu wataala. Idan kuma za a yi a bisa ga shishintawa, bi ma'ana za a kaddara shi ne a bisa ga cewa kulli zumuci addinin Allah, bi ma'ana ilzamu, kulli zumce shi ake nufi, ai ba kai wani addini bane, a'a, ku bi addinin Allah, kuma za ka iya cewa ku lizumce shi, in ji malam Kisa'i kenan, ya ce za ka iya cewa haka. Wa an Qatada qala innal Yahuda tasbiqu abna'ahum yahudan wa inna nasara tasbiqu abna'ahum nasara wa inna sibgatullah al-islam. Cewa malam Qatada ya ce Yahudawa tsarin su in suka faɗa akwai manzalin da idan ya kai suke rina shi, su ma nasara haka suna yin wannan. Shi kuma ganin Allah shine al-islam, shine Allah, ba na wai a sa mutum bane a wawa. Yanzu suka yin ko da jini ne, in yaro fari ne sai su samu ruwan jini ko su ɗumbula shi, ai su rina shi, ba shi ma Allah yana nashi ganin ba, to su magana su gana. To wai shin wata rini ne ta kai na Allah subhanahu wata'ala? Bi ma'ana addini kenan, ai ma'ana addinin Allah, cin wani addini ne ya kai addinin Allah subhanahu wata'ala? Babu. Addinin musulunci shine ganin Allah. Wannan kuma ai kuma shi na zuciya ne, ba na kala ba. Wannan daga zuciyanka ne yanda za a juya ka kawo ko wannan ya fi kowanne wato wanda daga zuci yake, su kuma za su iya wannan ba, koyawansu a jiki ne. To ganin Allah ku ya fi kowanne gani. Wa qala Mujahid ay fitratullah allati fatara nasu alaiha. Shi kuma malam Mujahid ya ce a'a, sibgatullah ɗin nan da aka ce bi ma'ana hanya ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mutane a kanta, hanya wanda Allah ya ɗaura mutane a kanta, haka za ka tafi a kai. Allati fatara nasu alaiha ta ce ganin da ake nufi, in ji shi. Wa qala Abu Ishaq Zajjaj wa qawlu Mujahid hadha yarju ila al-islam لأن الفطرة ابتدأ الخلق وابتدأ ما خلقوا عليه الإسلام. Cewa malam Abu Ishaq Zajjaj ya ce maganin malam Mujahid yana dawowa bisa ga ma'anar Islam ɗin, domin ai ita fidira a kanta ake haifan dukkanin kowane ɗa. Kaga ya koma kan addinin musulunci, in ji shi kenan. Ya ce domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ita fidira ta addinin musulunci da mun sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sibgatullahi, hanyar da Allah ya ɗaura mutane akan ta addinin musulunci. Kuma dama akan ta Allah yake haifan kowane, akan ta Allah yake ɗaura kowane ɗa. Yaron da aka haife shi zaka ga akan fidira ta addinin musulunci yake tasowa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce kullu maulidin yuladu ala alfitra illa anna abwaihi yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin kowane abin haihuwa, bi ma'ana dukkanin wanda aka haifa akan fitira ta addinin musulunci Allah ya haice shi, sai dai in iyayen shi Yahudawa ne, me suke so su juyar da ra'ayin shi kuma bisa ga Yahudanci, sai su duk abun da suke yi shi za su dinga yi. Kaga shi kuma sabo sun da yaga suna haka ba sa sallah, to shi ma zai taso baya yi, ba sa kaza zai taso shi ma baya yi. Saboda haka akan fidirin addinin musulunci Allah yake halittan kowane ɗa. In iyayen shi Yahudawa ne sai su mai da shi Yahudi, in Nasarawa ne ma dan su ma zai zama ba Nasari ne, in Maguzawa ne dan su ma zai zama ba Maguje ne. Saboda haka amma da ita sibga ita ce al-islam ɗin, akwai addinin musulunci. Wa qala Ibn Abbas wa annan nasara kanu idza wulida lahum waladan fa ata alayhi sab'ata ayyam kamasuhu fi ma'in lahum yuqalu lahu ma'ul ma'mudiyati fasabaguhu bizalika fa idza fa'alu zalika lidayruhu fa idza fa'alu zalika qalu al'ana sara nasaraniyan haqqan. Cewa Malam Ibn Abbas ya faɗa ya ce lallai Nasara sun kasance suna gina 'ya'yansu Nasara idan ya kai shekara 7. Ɗan sai na kai shekara 7, akwai wani ruwa wanda suke ce mishi ma'ul ma'amudiyati, sai su ɗauka ɗansu su sa shi a nan ruwa. Idan suka sa shi, nutsa shi can, za su tsarkake shi daga dukkanin nasa. Suna ganin addinin na nasu shine tsarki kai, ba za a tsarkake shi daga nasa. Idan suka gama tsarkake shi su a yanda suke gani fa kenan, sai su ciro shi, sun yanzu ne ya zama ba nasari na gaske. Ana suna gane su gane na haƙƙan daɗin na kai faɗa ne, yanzu ne ka zama ba nasari na gaske. Dukkan kaga daga nan duk abubuwan da suke yi shi ma zai fara ƙoƙarin bi. Daga ba sa sallah, ina suke zuwa kullum? Coci. To shi ma ina zai dinga yi? Ba riƙe shi za su dinga yi ba dan ya sani, su kai shi a je a dawo, a je a dawo. Daga nan ko ba su kai shi ba, ya san ranar zuwa kai tashi zai da kanshi ya je. Kaga tunda dama su Yahudawa ne ko Nasara, ya taso akan haka. Saboda haka Sibbatullah ita ce addinin musulunci da Allah yake halittar dukkanin kowane ɗan adam akan addinin musulunci. To da hakan da suke yi sai Allah ya maida musu da abin da suke. Allah ya ce sibgatullah wa man ahsanu min Allah sibgatan wa nahnu lahu abidun. To kun gama naku ko ku gana shi an ruwa ma'ul ma'mudati. Allah ya ce ha, sai ku gama. Ganin da Allah ya fi kowane gini. To maganar Allah ta zuciya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sibgatullah, Allah ya maida musu fadallahu zalika ilayhim. To wai shin wata sibga ne ta kowane rini? Wahiyar Islam. Fa summiya din sibga isti'ara wa majaz min haythu tazharu a'maluhu wa simatuhu ala mutadayyin kama yazharu asaru sibga fi saw. Me yasa yawancin malamai waɗanda muka ambata ɗin nan suna yawan cewa ai sibga bi ma'ana dini, addini ake nufi, ko hanyar da Allah ya ɗora mutane akan ta, addinin musulunci? Ba dai addini ba ne, addini ne. Me yasa haka? Ai an ambaci addini ne da sibga saboda addini shi ke juya mutum a digen da yake, kuma za a ga alama da siffofi. Kada za a gani ina yake yawan zuwa, sufan shi ta nuna can zai je yayi abin da zai yi dawo. Da ka siffa da alama duk zai bayyana akan cewa shi addinin kaza yake. Sai sa aka ambaci addini da cewa sibga. Kamar yadda rini yake bayyana a kaya, haka shi ma addini yake bayyana ake gane mutum a addini da kake kai. Yanzu kaya ne baki bak, akwai ganin fari, ai shi baki ba zai canza baki, ai baki ne duk fata zai canza. Ana sa shi a farin rini sai kai mamaki, dan zare ɗaya da zaka ganta ɗan lungun nan sai gan shi shi ma fari, ba ka gan shi kuma baki ba, saboda mai an nutsa shi cikin rinin ne, ya nutsu ya nutsu ya nutsu, sannan sai aka ciro shi. Ka gani? To shi ma haka sai sa aka ce ma addini sibga, haka ake yi. Saboda haka wani abu yake canza abu daga yadda yake. Sai Allah ya ce to shin wani addini ne fa na Allah? Kana kaza zai canza ka ra'ayinka, zuciyanka da komai naka, ɗabi'o'inka. Addini ke da wannan. To addinin Allah ya fi kowane addini. Kama ƙala ba'adu shu'ara ul Hamdan. Saboda haka wani nan wasu mawaƙan Hamdan sun yi waƙa akan irin nasu ganin da suke yi. Suka ce wa kullu nasin lahu musibgatu wa sibgatu hamdan khairu sibag. Cewa dukkanin kowane mutane suna da nasu irin ganin. Wasu sai a gansu sun girma sun yi zo kalele sannan sai su rina su. Wasu kuma suna matashi, wasu sun kai shekara 7 irin na nasara kenan. Saboda haka suka ce to mu ganin ya kowane gini, in ji Hamdan, in ji su. Wasu mawaƙansu ne suka ce haka, domin suka ce ai hujjansu suka ce nasu ya fi kowane gini. Suka ce saba gana ala za ka abu na ona fa akarin bai sai buga te na fese ba. Suka ce mu ‘ya'yanmu suna can ƙananun muke gina su. To shoshin fa akarin bai sai buga tina, wani gini ne ya fi namu ganin mu da tun suna ƙananu fa. To shi Allah to tun kafin ma ka fito duniya shi zai gina ka. To ka gani, to ku wa'annan sun fito duniya kuka gina, to shi tun kafin su fito duniya Allah ya gina su. To ka ga dai na Allah ya fana.
Su suna ganin ai tunda ƙananu ne, ai su ganin su ya fi kowane gini kawai. To ganin Allah ya fana su. Isa Allah ya ce sibgatullah. Wakila wasu malaman kuma sai suka canza suka ce a'a, ai inna sibgata gini dai da aka ce al-iktisal liman arada ad-dukhul fil islam badala min al-ma'mudiyyati ta zakaru al-mawdi, dan malam ya sanar da kai. Wasu malaman suka ce a to ai wannan sibga din ana nufin wanka ne ga wanda yake nufin shiga musulunci, amma kakkasha wankan da za ka yi ne da ma'ul ma'mudiyati na nasara. In ji malam sai da ya faɗa maka ce kakka je kai za ka yi wankan shiga musulunci, ka je ka nemo ruwan ma'mudiyati ka za ka shiga musulunci ka idan wankan ka. Wannan daban ruwan da ake nufi. Malam Mawardi ya ambace wannan nashi daban, ya ce wanda yana ambata na nasara ne fa. To kai naka tsarkakakken ruwa za ka ɗauko kai wanka da shi kafin shiga musulunci, to shine tsarkakakken ruwa. Qalat wa ala hadha ta'wil yakunu ghusl kafiri wajiban ta'abbudan, لأن المعنى صبغة الله إلى غسل الله، أي اغتسلوا عند إسلامكم الغسل الذي أوجبه الله عليكم. بهذا المعنى جاءت السنة الثابتة في قيس بن عاصم وسمامة بن عاصم حين أسلم. فوانا تاويل ne da aka wannan aya bi ma'ana sibgatullah, bi ma'ana ai wankan da Allah ya wajabta ga dukkan wanda zai shiga musulunci, kuma sai zama sunna. Hakan faɗin nan da Allah ya tawilin da aka kuma sai zama sunna ga wanda zai shiga musulunci. Amma idan mun lura akan suwa wannan sunan ta bayyana, akan su ba mata bin Asil da kuma Asim za su shiga musulunci, manzon Allah ce sai sun yi wanka. Warawa Abu Hatim al-Busti fi sahihihi mustanadihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Sumama usira فمر به النبي صلى الله عليه وسلم يوما فأسلم، فبعث به إلى حائط أبي طلحة فأمره أن يغتسل فاغتسل وصلى ركعتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الآن حسن إسلام صاحبكم. Cewa an rawaito daga Abu Hatimul Busti ya ce lallai jaji daga sahihin shi da majinginan shi daga Abi Huraira ya ce lallai Sumama an ribace shi ne shi kan ma ka shawari, a'a shi bawa ne, ribato shi aka yi a yaƙi aka kamo shi. To sai wata rana manzon Allah sai wuce, to dai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi ka gaskiya zama shi a wannan fa yayi tsanani, gwanda kai ya je musulunta. Sai ya tashi ya je musulunta. Bayan ya musulunta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, to ya sharaɗi ka je bayan garin gidan Talha kai wanka. Dai wankan shi manzon Allah ya ce alula ya alula, manzon Allah ya ce raka'a biyu, ya raka'a biyu ya sallame, manzon Allah ya ce yanzu ne musuluncin dan uwan ku ya cika. Kaga sai da me, sai da wankan nan musuluncin ka kan zai cika. Amma dai ba an ce dole ba ne, amma cikanta da wankan nan. Sai sa manzon Allah ya ce sunan Islam sai bakum, wankan nan dai da ƙara ga abin nan to musuluncin dan uwan ku manzon Allah ya ce hasuna ya kyautata. Wasu malaman suka ce ai shine su buga ɗin nan, ai bi ma'ana wankan da Allah ya wajabta. Wa an Qais bin Asim annahu aslama fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an yaktasila bima'in wa sadrin, ذكره النسائي وصححه أبو محمد عبد الحق. To mun ji cewa su biyu na ai dama mun ji na farko shi manzon Allah kawai ya ce ne wanka ya alula ya raka abi, to yanzu ne musuluncin dan uwanku ne kyautata. To saboda haka shi kuma Qais bin Asim shine wanda ya musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya wanka da ruwa da kuma magarya. Mun san magarya shine turaren yan da za ka ga in mutum ya samu magarya yana tashin kamshi. To mu yanzu a nan wani irin turare ne namu? Almiski, in dai kamshi ne to su kai mutum kai ga ya shafta kai magarya ko ya wanka da ita a jiki, za ga mutum yana kamshi. To manzon Allah ce ka haɗa ta a ruwa kai wanka. Ya sa ta ko a ruwa ya wanka, kaga ya fito yana kamshi.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga shi madan dai manzon Allah ya umurce shi ya wankan nan sai ya tsarki, ka gani. Saboda ka wankan nan shine ai sibga an jo su malaman. Wannan ne sai ya ambata wannan Abu Muhammad Abdul Haqq inganta wannan magana cewa a maganan nan mai kyau ce. Allah ya ci gaba da cewa qul atahajjuna fillah da bismillah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ya rasulullahi ka faɗa musu atuhajjuna fillahi, shin za ku jayayya da mu a cikin abin da Allah hukunta? Bayan kun san huwa rabbuna wa rabbukum, kun san Allah shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku. Wala na amaluna, aikin mu na gare mu kuma naku aikin na gare ku. Saboda kuwa nahnu lahu mukhlisun, mu ga Allah subhanahu wataala muke tsarkake dukkanin niyoyin. To saboda haka Malam Hassan ya ce kanatul muhajjati an qalu Nana aula billahi wa hibba'u. Allah ya ce sun ci atajuna na fillahi kuma sun jayayya da Allah. To Malam Hassan ya ce wannan jayayya da suka yi da Allah subhanahu wata'ala wai wata jayayya ce? Ji Malam Alhassan ce wata jayayya suka yi da Allah subhanahu wata'ala. Ya ce ai sun ce ne Nana aula billahi, ai mun fi ku cancanta da Allah subhanahu wata'ala, ko mu ne masoyan Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka abin da suke faɗa kenan shine ai jayayyan ai. Fa ma'anar aya qul lahum ya Muhammad ay qul li haula al-yahud wan nasara allazina za'amu annahum abna'ullahi wa ahibba'uhu wadda'u annahum aula billahi minkum liqadami aba'ihim wa kutubihim. Ai kai dai ma'anan ayan a dunkule, ma'ana ya Rasulullahi ka faɗa musu, ma'ana ka faɗa mu wa'annan Yahudawa da Nasara wa'anda suke cewa ai mu ne muka fi cancanta da Allah, mun fi kusanci da Allah, wasu ke ce musulmai. Dalili iyayenmu da suka ga ku zuwa shine wai hujja, wai iyayen sai ai sun ga mu zuwa, iyayenmu da su ne na farko suka ga ku zuwa, bayan iyayenmu sun zo addinin mu ya ga ma naku zuwa, naku ne ma na ƙarke, annabin kuma shine ma na ƙarke mu sauran annabawan na farko farko kuma naku na ƙarke shine wai ai wani magana kuma kawo mana wani magana wai ai su sun fi mu kusanci da Allah. To saboda haka Allah subhanahu wataala da suka yi haka suka yi wannan husuma, ai addinin su ya riga zuwa, iyayen su sun riga zuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a qul atuhajjuna na fillahi, ya rasulullahi ka faɗa musu, shin kwa yi jayayya da mu da abin da muka hukunta bayan akan Ubangiji abin da ya hukunta, bayan kun san huwa rabbuna wa rabbukum, shine ubangijin kuma ubangijin ku. Saboda haka za ku ce za ku jayayya ba akan abin da Allah ko ya hukunta, ya hukunta to shikenan. Wal ma'ana, ma'anan da Allah subhanahu wataala ya ce atuhajjuna fillahi, to me ake nufi da wannan fillahin? To da wannan ne malamai suka ce ai fillahin nan ma'ana ai fi dinihi wa qubi minhu wal huzwati lahu, kusancin da Allah ya ba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma samun babban rabon da suka samu, to ai suna ganin bai kamata, ai su ne ya kamata a wannan, ai su ne ya kamata su fi samun kusanci da Allah subhanahu wataala akan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ma babban rabo ne sai ya kamata su same shi, su ganin su kenan kai kaza. Allah zai ce to atazuna fillahi, to Allah ce to ya Rasulullah ka faɗa musu wa nahnu lahu mukhlisun, ku dai ga Allah subhanahu wataala ke tsarkake niyyan ku da aikin ku, in su ba za su tsarkake ba to ku kuna tsarkakewa. Wa nahnu lahu mukhlisun, shikenan ai maganan kai mun tsarkake namu niyyan ga Allah subhanahu wataala. Wal ikhlas haqiqatuhu al fi'l an mulahadati wal makhluqin. Saboda haka ikhlasi ma'anan shi da ake nufi, to ka ga ɗalibin neman ilimi, ɗan uwana ɗalibin neman ilimi, ka idan aka tambaye shi akan me in aka ce ikhlasi me ake nufi, Wannan ce al-ikhlas haqiqatuhu tasfiyatul fi'l an limulahadatil makhluqin. Ka tsarkake aikinka akan dukkanin wani halitta wai ko yabe ka, ka tsarkake wannan aikin naka. Kan ma ka tunanin wannan kawai ka kai dan Allah. Kakka a bugan in kaza in fa nai za a ta yabo na to ba kai a'a kama mashi kawai. In dai ba dan Allah zaka ba, amma in dai dan Allah ne to kai shine sauƙin ka. In dai ba dan Allah ba to ka ta match za ka yi shi ne a banza in babu ikhlasi fa. Ta wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah akan ikhlasin nan ya yi nasiha, yace ya ayyuhan nas akhlisu a'malakum lillahi ta'ala fa inna Allah ta'ala la yaqbalu illa ma khulisa lahu wa la taqulu hadha lillahi wa li ghayrihi fa inna li ghayrihi wa laysa lillahi ta'ala min Hashir wa la taqulu hadha lillahi wa liwujuhikum fa inna liwujuhikum wa laysa lillahi ta'ala min Hashir. Manzon Allah ya ce kakkace in zaka bada abu ka ce ma mutum ka wannan kuɗaɗen na baka shine saboda zumuncin da muke yi. Allah ya ce a sada zumunci ta kuma gashi na baku dan zumuncin da muke yi da kuma dan Allah. To dan wa ka bada to shari'a ta taƙaice. Malamin manzon Allah ya ce ai ka ce da dan zumuncin na zumuncin nan da ka ce ya ganja wancan da ka ce sai zama kuma ai wa dan Allah ka bada dan zumunci ka bada. Da akwai dan Allah na baka shine kawai ka faɗa. A'a dan zumunci da kuma dan Allah. To ne ganja wani kaga dan zumuncin da kace ɗin nan to baka dan Allah ba, to ya koma kawai dan zumunci kai, kaga baka da ladan shi kenan. Kuma kakkace zaka ba mutum abu ka ce mishi zan ba ku wannan dan girman ka kai da nake gani, ko dan kai abokina ne, ko dan kai kanina ne, a'a kai na baka shi ne dan Allah kai ka huta. Amma in dai ka faɗa ka to ya zama ko dan uwanci ne ko dai na zumunci ba dai dan Allah ba, sai kai shi dan Allah sai ka samu ladan aikin. In ba kai dan Allah ba za ka yi ne kai ka kale ba ka ladan komai. Saboda haka wa qala goyam al-ikhlas min al-amal wa huwa an la yurid sahibuhu alayhi iwadan fi darain wala hazm min al-malikin. Kakkai wai dan ko aibe ka ko dan ka samu wani babban rabo, a'a kawai ka yi shi dan Allah. Malam wai mace kawai kai dan Allah, kakkai wai dan a baka wani abu bayan kai in ka ba shi kaza za a ninka maka in ka je gaban sarki wanda amma shi ce a kuma in kai kaza za a maka kaza, a ba wanka da wani samun babban rabo da za ka yi a nan. A nan lahira ne za ka samu babban rabo, amma in dai nan dan wani kai ba dan Allah ba to ba ka da wani rabo a can lahira kenan fa. To da wannan ne Sheikh Ibrahim ya faɗa a cikin Firiya da Tafsir, ya ce sobin nuzul hazihi al-aya anna al-yahuda qalu lil muslimin ana ahli kitab al-awwali wa qiblatuna aqdam wa lam takun al-anbiya min al-arab ولو كان محمدا نبيا لكان منا النبوة لا تكون إلا في بني إسرائيل ولم يأت نبيا عربيا هذا ما عرفناه فقال تعالى قل أتحاجوننا في الله. Kaga kuma wata magana in ji su suka ce in ji Sheikh Ibrahim ya ce lallai Yahudawa suna faɗin mu musulmai mu ne ƴan ahli kitabu da farko, maganar su na farko kenan. Kuma suka ce alƙiblar mu ta rana ku zuwa ko mun san namu ake sannan aka juya gabas. To ku ji na biyu kenan. Kuma annabawan mu sun rana ku zuwa, annabin ku shine can ma na ƙarshe. To annabawan mu su ne farko farko, kuma alƙiblar mu ta rana ku zuwa, addinin mu ya rana ku zuwa. Ta ku ji da kyau. Kuma ba annabin da ya taɓa zuwa in dai ba a cikin bani Isra'ila ba. To wannan ba a bani Isra'ila ya shigo ba, ba annabi bane kawai. Kuma in ma bai ma fito a bani Isra'ila ba, bai ma kamata ya fito a Balarabe ba, sai dai ya fito ko yana yin wani ko su gyananci ko niyari, ba dai larabci ba. To da manzon Allah annabi ne, ai da mun san shi, saboda a cikin mu zai fito, kuma ba da zai fito ne ba Balarabe ba. To amma ya fito Balarabe ba a cikin mu ba, kuma shine na ƙarke. Ha, ai kai ba annabi bane in ji su. Hakan da Allah ya manzon Allah, to shi su ne suke tankawa yadda ba kawai yadda ba ye muke daura abin da Allah ya kadarta ya hukunta. Allah zai ce a atahajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Yanzu kwayi za ku jayayya ne da Allah subhanahu wa ta'ala bayan kusan shine ubangijinku kuma ubangijinmu. Kuma lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku na gare ku, nan ma na gare mu. Ko mu ga Allah muke tsarkake dukkanin aikin. To saboda haka Ikhlasi nan abu ne mai girma fa. To ikhlasi da shi ne ma Allah subhanahu wata'ala yake an san aikin mutum. Ka sani kenan. In ma za ka asarar da dukkan kuɗinka abadan abada, in babu ikhlasi kai a banza. Ka san me kai? Iska kai kai. Rage da ba haka kai shi. In dai ba dan Allah kai ba. Inda kana da motoci ne sun kai 100, duka 100n nan ka ba da su. Gidaje nawa ne wanda kake ciki kawai ka bari duka su ka ba da su. Don ka ɗaukaka duk inda aka kai kaga ne wallahi akwai sadaka kai kuma dama burina ya cika, an sani a duniya, burina ya cika, bugunka ya cika, abin da kake so kenan. Kuma saboda haka kai shi nufi a banza. Yadda kaga iska ka zaka gama sai an je lahira, me kake nufi? Ya kana nufin wai nan ka samu lada ko? Eh, to zaka samu gaibu. Inda ka san gaibu haka zaka koma a gaibu. Saboda ka ba ladan da zaka samu kai a iska. Saboda haka kawai ka tsarkake aikin ka shine ko ya za ka dan ba da abu ko bai wuce haka ba ka ba da shi, to ladan shi Allah zai baka shi ninka maka shi. Saboda me? Akwai ikhlasi a ciki. Tsarkake niyya babban abu ne, sai Allah ya amsan maka saboda ka yi ikhlasi akan aikinka. Don baka yi ikhlasi ba ne to doka ka yi abin za ka ba iska. Saboda haka domin Allah subhanahu wata'ala ma yana cewa ne a cikin Alƙur'ani, wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din hunafa. Allah ya ce ba umurce su da su komai ba sai dan su bauta ma Allah subhanahu wata'ala kuma suna tsarkake gare shi addini. Shi ne abin da aka umarce su. To kam kaga daga cikin abin da Allah ya umarce su akwai ikhlas. Ka idan baka ikhlas ba kai abin da Allah ya umarce ka ba, ka dai ɗaya ka bauta ma Allah. Ma in kuɗi sai lahu dinin Allah ya ce kuma baka yi da shi ba, kuma daga cikin abin da Allah ya ce muka umarce ku. Kawo kun aiki, in kai aikin sai mai ikhlasi, ka aikin ku zai tafi sai da ikhlasin. Kaga amma inda ikhlasin zai tunkare shi a gaba, zai jagorance shi, amma babu shi to kai iska ne kawai. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa innal ladzina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfuda kalimati rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To a nan mahallin shahidin wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Kakka shawar kai dole in aka ce shiga ka shirka da Allah, ka ce akwai wani Allah bayan Allah. Yanzu dan wa ake komai? Ba dan Allah ake yi ba? Ba ke an san ayyukan Allah, to ba kai dan shi ba fa. Ka haɗa shi da wani kenan, bayan shi akwai wani wanda yake an san wani aikin. Ka ku to in dai baka haka ba, to shine zaka samu aljannan da Allah ya ce firdaus nuzula din khalidina fiha. An kai da wani fa khalidina fiha ba a cikin aljanna ba to kenan. In dai baka ikhlasi ba, amma ikhlasi da shi Allah yake amsa dukkan kowane irin aiki da kake gani, ko ya yake sai kai ikhlasi Allah zai karɓe shi. To saboda haka da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imin laysa lahu min hazin inda al-ju'i wal atash, rubba qa'imin laysa lahu min hazin illa as-sahaq wan nasab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mai azumi bai da wani rabo sai zai jin kishi jin yunwa. A duk wahalar nan da bai da komai, ko yunwan shi zai je da kishi. Da yawa mai tsayuwan dare da yake ganin kai sha zai samu lada ne, sai dai kawai wahalar nan nashi zai yi na tsayuwa da kuma gajiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka ga haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai hakan idza lam yakun fi al-ikhlas, in dai ba ikhlasi yana kai shi kaga ba ka samu ladan komai ba. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga sai kai ikhlasi inda kana yi sai ya amsa aikin nan naka. Saboda haka da wannan ne wata rana Sumairul Asbahi wani bako ne a garin Madina. Bai taɓa zuwa garin Madina ba, sai wata rana da ya je garin Madina bako kenan. Yana tafiya yana tafiya can sai shiga kasuwa. Yana shiga kasuwa ya ɗan nisa sai gungun an dandazo.
Ana ta na'am na'am kaza kaza, eh shi ana ta na'am, to ko me ake yi ne a nan gurin? Sai ya ɗau hanya gurin nan, yana zuwa sai tambaya, dan Allah me ake yi ne ana? Aka ce ai nasiha ake ta yi. Shi to kuwa ki wannan nasiha? Aka ce mishi ai Abi Hurairah ne. Shi Abu Hurairah, Abu Hurairah dai da na sani nake jin labarin shi, sabon manzon Allah. Aka ce shi da ka sani shi nan ke nasiha. Ya ce kai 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 kai, ya kamata je nasihan shi. Ya ce dan Allah dan matsa mishi, shi baƙo ne da ya zo bai san garin ba. Aka dan buɗe mishi dan shiga daga cikin yan gaba gaba. Aka yi ta bada nasiha sai da aka gama, kowa ya tashi tafi, shi kuma bai tafi ba. Me yake jira ne? Ho, ba wanda ya sani sai Allah. Da kowa ya tafi, shi da Abu Hurairah sai suna kusa da Abu Hurairah, sai ce na roƙe ka da Ubangijin da ran shi ke hannunka, da Ubangijin da ranka ke hannun shi Allah subhanahu wataala, ka bani hadisin da kai da manzon Allah kuke tare, yanda muke zuwa ni da kai ɗin nan ba kowa, ka bani hadisin da ka ji daga manzon Allah kai da shi ba kowa a wurin. To an ba ka hadisin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna tare shi ba kowa a gurin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya ce? Na sai Abu Hurairah ko ya fara mishi shiga sai ya faɗi ya sume. Ah, mutumin nan an ce mishi manzon Allah ya ce kan fa mutum ya faɗi ya sume. Ya jiga yana jigan fafaɗo wani can sai fafaɗo cewa ka ce za ka bani hadisin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai da shi. Ya ce yauwa dama shi zan baka labari. Ce manzon Allah ya ce shi ma ɗan haka ya ƙara faɗi su me. Aka yi na uku haka ma ya ce ya ƙara faɗi su me. Na uku ne sai dai daɗe kafin ya taso. Can yana tasowa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abu Hurairah ya ce haddasani habibi Rasulullah qala inna Allah tabaraka wa ta'ala idza kana yawm al-qiyamah yuqda bayna khalqihi fa kullu ummatin jasiya fa awwal man yad'a bihi rajulun qad jama'a al-Qur'an wa rajulun qutila fi sabilillah wa rajulun kasirul mali fa yaqulu Allah ta'ala liqari al-Qur'an. Cewa malam ya faɗa ya ce Abu Hurairah ya ce haddasani habibi Rasulullah, masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mina hadisi, ya ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkyama zai hukunci tsakanin bayan shi dukkansu. To farkon wanda Allah zai kira, wanda Allah ya bashi alƙur'ani, alƙur'ani na kai tam tam, Allah zai ce a zo mishi da shi, zai zo an zo mishi da shi. Allah zai ce to kai wani baiwa na baka? Allah ka bani baiwa sosai. Eh baiwan to me? Allah ka bani haddace alƙur'ani, na haddace tun da buku haka ba ga gada ba kuskure. Allah zai ce a a a to ko me kai da wannan alƙur'ani da na baka? He ai Allah na fita na je conference, na ɗauka speaker, na yi tai na yi tai na yi tai, a ce in yi ƙira'an mai shayi kawai in yi ta ƙira'an su dai su ne in ƙira'an wannan in na yi kaza na yi kaza. Allah ya ji ɗan kai Allah Allah kuma mutane sun amfana da shi. Na ga wasu ma a lokacin wani ya ce dama ƙarin shi kenan da aka mishi, dama ya manta kuma ga malamin shi abun zai biya mishi, gaskiya an ƙaru sosai. Da zai ce eh to ko wannan duk dan wa kai Allah duk dan kai ne shi dan kwawa zai dan kai. Allah zai ci kazabta eh kai ƙarya. Mala'iku kuma dama sun yi fadawa sai ce kai ma ƙarya kake. Allah ya ce kai ƙarya, to zai ce kai gaskiya? Su ma zai ce ƙarya kake. Ka ce a Allah fadan kai ne. A Allah ya ce ina dan wayan da kai ka je gurin su su baka ladan, ba sun ce ka iya ba kuma ka ji daɗi. Eh kai idan mu bugun ka ya cika, ga wani wanda iya kira an shari'a su da sai ya kaza eh kaza, Allah ya bashi baiwa ki kwara na kusan zai iya min shari'a kaza, kai kuma dama da haka kai kuma bugun ka ya cika, ka ji daɗi ko? To wanda suka ce maka je ka su ka samu lalanka, kai kuma sai ka je nan tunda ka san su, sai ka je tuƙi tuƙi ga fa abin da Allah ya ce maka za su baka.
Kowa yana ji da kanshi, wai kuma tun da haka ne suna mun yabe ka kuma ba kana da mu eh he he za su ma neman naka ne wallahi, in ma kana da ƙari ma wallahi ka ƙara musu. Ba ruwan su, wace ke dan su, ba wanda ke da lada, ba su dai haƙura ba su baka su siya a cikin wuta ba. To ga kai shi abun zakin duk abun da kai da kai a duniyan dan Allah ne, to da shi ne zaka samu ladan haka. Amma ba dan Allah kai ba, sai ka je ka san yadda zaka ƙare ba ladan da zaka samu a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Abin ga ce sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wanda Allah ya ba shi kuɗi, kai pocket money, suna can cikin bacci a cikin ajiyar shi. Ya zai ce mu wani ya je gabatar ma mutane duk ranar juma'a a zo gidan shi kawai. Ya je ya sa aka faɗa wani ya ce duk ranar juma'a a zo gidan shi, daga wanda in ya je buhun shinkafa za a bashi, buhun wake kaza kaza. Dama yana so ya ɗaukaka ne, a ce duk inda ya bi kai ta ina wallahi gidan wani na je ka gwada zuwa kaga hey ninkin shi ma baka san wani ba ko yana jin daɗi kai wugan shi ya cika, an san shi a duniya, an san ka a duniya ko eh za ka gane an san ka a duniya, an san ka a duniya, in dai sani ne an san ka. Sai ka je lahira Allah zai kira ka a zo maka da shi, an zo da kai, Allah zai ce mina baka, Allah ka ba kuɗi masu ɗumbin yawa. A to kuma kai da kuɗin nan? Allah na yi sadaka, na yi zakka, na je hajji, na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan. Mutane sun taru kawai ana jifa musu ne kawai kuɗaɗen, jakukkunan kuɗaɗe kawai. Allah in yi sadaka kawai dan kai, eh dan ni kai. Allah zai ce ina dan ni kai ba, ma ka wanci dan ni kai. Allah zai ce ai mutumin nan zai ce Allah dan kai fa na yi. Sai ku za su ce kai ka shigo ƙarya fa kake yi, ta ka san da sani ƙarya kai kake yi, ba dan Allah kai ba. Tunda Allah ya ce kai ƙarya to kawai ƙarya ce kai. Ba malam kai ce kai kuma ka ce ai aka ba kai ƙarya ba, a ba dan shi kai ba, idan Allah kai kai. Allah ya ce ina wanda suka ce maka kai mai sadaka ne, kai mai kaza ne, sai ka je gugun su su baka lada. Za ka je gugun su ma suna ta kansu, kai ba wanda ma zai kula ka kana wane wane ina a duniya ne ya san ka, amma a nan bai san ka ba. A can ne kana kiran shewa Alhaji Alhaji gani, amma a nan duniya Alhaji gani zaka kira shi can kawai Alhaji gani he, kuma san kana yi wa shi na can kai na zai samu ladan nan ko ya samu shi ma lada kai shige aljanna. Kan zo ka jin wane wane ta ina ma zai kula ka. Ka gani ka gama bashi shi ya cinye ya ɗinka ya ji daɗi, sai kuma kana nan kana wurin inda za ka samu lada ko ɗaya ne. Shi ka bashi ya ci ya ji daɗin shi, ai an gama kai an gama ta, kai kana can kana gogo inda za ka samu lada. To kuma ka gani kai a banzan kenan, ya shiga cikin iska ya tafi ba ladan, ba dan Allah kai ba. Amma da kai dan Allah ne da sai a baka ladan haka. Bayan haka na biyu kenan, sai na uku suja wanda Allah ya bashi ƙarfi da kuwa. In dai ƙarfi ne fa akwai shi. Allah ai na yaƙi fi sabilillah dan in ɗaukaka addinin Allah. Akwai wani dandaro da kowa ya kasa tunkaransu, amma ana kira na don wancan doki dukan sai da na kashe su, har aka samu wani wanda ya kashe don an ɗaukaka addinin Allah. Ko ne haka ne don Allah, Allah zai ce na dan ni kai ba, Allah dan kai ne don ɗaukaka addinin Allah. Allah zai ce na ta shige iska ba dan ni kai ba. Su waye a gefe suke cewa kai wani jarumi ne, kana wani ƙagawancin doki kana daka tsalle, sai kai ka isa ko kai ka shiga mai ƙarfi, to ka shi na iska ba ladan da za ka samu. Da kaya ne don Allah, yaƙin sabilillahi wasa ne, wasa ba ne. Kai abu don Allah ai ko akwai lada da yawa. To amma ba kai don Allah ba, ka ba ladan nan, amma da dan shi kai da shi ne ladan da zai yawa. Ai kamar ma ka mutu ma shahidi kenan, tunda har aka samu wanda ma suka kashe ka, kuma shahidai gidansu ga benayensu nan. Daga nan normal mutane ne dai sai na shahidai, kaga babban matsayi. To amma Allah zai ce ina ba ka da na gaba, ka yi dan mutane ana ta gefe wani jarumi ne, wani jarumi ne, kana daga eh na gode, na gode, eh ka gode ko, to ina ma kana gane su a da kyanwa dole ka gane su. To Allah zai ce je ka gun wanda kai dan su, ka je kana butuke butuke wani wani ka san fa ni ne fa kaza, ni ne fa kai wani fa hawa mana, sai hawa mana ha.
Kan shi yake shi ma ba wani hawa mana, eh an dawo mana ka tashi kai ka kale shi, shi ma ta kan shi yake. Saboda haka kaga ikhlasi shi ya maka baka yi dan Allah ba, da ka yi ikhlasi a ciki to da sai ka futa, sai baka yi dan Allah ba ko ai kawai a nan duniya ne ka manta kai da can, to ka yi dan mutane, to Allah zai ce ka je ka ansa ladan ka a hannunsu, shikenan. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Hurairah ulaika salasatul awwali man khuliqa Allah ta'ala tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah. To ya Aba Hurairah, wa'annan mutane uku su ne farkon wa'anda mutane ta fara cin jikinsu, za a fara burata, fara dan takwasa kafin a ƙara zuba mata wasu. Kaga amma in Allah baka da ƙoƙarin kai dan Allah ka ba a sha dole akwai ma da can da ƙoƙarin na da cikin wanda dole kai sai wuta. A in kai dan Allah, ya Allah na yi dan kai ne, a Allah ya ce kai gaskiya, to a kai ka makomanka sai aljanna. Har ma rashin yi dan Allah ake nufi, saboda haka rashin yi dan Allah ne ya maka haka. Saboda haka falamma balaga zalika al-khabar ila Muawiya baka buka'an shadidan wa qala sadaqa Allah wa rasuluhu. ثم قرأ هذه الآية من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفى إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون. Cewa da labari ya zo ma Muawiya cewa gashi za a wane kaza irin masu kaza, ya kuka kuka mai tsanani. Shi Allah da manzon Allah sun gaskiya. Mun cewa duk wanda yake son rayuwar duniya Allah zaka ga Allah ya bashi da kwaɗayinta, amma aiki kuma an dai ba dan Allah ya ba, mafi ilim za mu ba su dukkanin aikin su ban musu, ba za mu ansa ba. To kam saboda haka ikhlasi babban abu ne. Don nan ne malami ta alimi ya ce bi qaddara lakaddatu tasabul ma'ali wa man talaba al-ula sahiral layali tagumul izza summa tanamu laylan yaghsul bahra man talaba al-ali ulul ka'ab bil himam al-awali wa izzil mar'i fi sahiral layali تركت النوم من رام الأولى من غير كد أداء أمره بطلب المهالي تركت النوم ربي في الليالي لأجل رضاك يا مولى الموالي فوفقني إلى تحصيل علمي وبلغني إلى أقصى المعالي. A wannan baituka muhallin shaɗin shine inda malamin ta'alim yake cewa taraktun noma rabbi fil layali, Allah na babbaci cikin dare ba don komai ba la ajali gidaka ya amulal mal, dan in sami yaddan ka ya shugaban shugabanni. To Allah ko fikin ila tasil ilmi, Allah ka datar da ni misa ga tasil ilmi in sami ilimi, wa ballighni ila aqsal ma'ali, kuma Allah ka isar da ni zuwa ga aqsal ma'ali, tun irin ɗaukaka ne a ƙasar ma'ali kenan, ɗaukakan da ta kai ɗaukaka kenan. Saboda ka Allah ka kai ni wani matsayi, wani matsayi kuma ba wanda ke kaiwa sai da ikhlasi. Ko in baka ikhlasi nan ba fa ka sami ilimin ka bayar babu lada, amma in ka samu ka bayar da ikhlasi shikenan za ka samu ladan shi. Amma in kai ba tare da ikhlasin shi ba, ba za ka samu ladan shi ba, kawai ka yi shi ne ya kan iska. Wannan ne ka kana shakali Na Mangi yake cewa tattalin ga kiyaye haddi, zuciya ta yi ijtihadi, fai da ɓoye a bar fasadi, har ya kai ga biyan muradi, ba sai an sonce lafiya ba. Rabbana ka tsare mu kunya ko ɓata ko ratsa hanya, zul jalali ka ba mu shirya, zuciyanmu ta kama hanya, ba komai faɗa hallaka ba. Shekhina Abu Ra'ufi, tun ina yawo da ifi, ya riƙe ni riƙo sufihi, har ya zanna fara ƙarfi, bai bar ni cikin hakukuwa ba. Nan za mu dakata, fatan Allah ya kama da fahimta da ganewa. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah biya mana bukatun bizai sirri annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu roƙe ka Allah zuna da ƙasan mu lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allah ya biya mu dukkanin mai buƙata bukatun su, Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa da mu. To ƙarya dai kamar da muka sani abu ne mai girma wannan idan ka aikata shi ka fi laifi babba. Domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin alƙur'ani mai girma, ala la'anatullahi alal kazibin. Tatsinuwan Allah subhanahu wata'ala ta tabbata ga masu yin ƙarya. Kuma ka san da Allah subhanahu wata'ala ya tsine mishi dan, to kai ma haka duk tsinuwan Allah subhanahu wata'ala haka take. Saboda haka ƙarya abu ne wanda idan ka aikata Allah ke tsine mai aikata shi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce wailun yawma idhin lil mukazzibin. Azaba ta tabbata, azaban wailu ta tabbata ga masu yin ƙarya. Domin wailu ɗin nan, malamai wasu malamai ma suna cewa wani kwazanzamo ne da ke wuta. Kwazanzamon ma ina ba daɗi, wuta ita kanta wutawa, wai wuta da wuta, wuta tana neman Allah ya tsare ta daga wannan wailan saboda azaban da to duk maƙaryaci a nan Allah zai sa shi. Wani ɗin nan da wuta take neman Allah ya tsare ta da shi, to kai a nan za a saka. Kawo to mota ta neman Allah ya tsare ta da shi, sai kai mutum. Kai da jahannama ma kana neman Allah ya tsare ka da ita, to wanda ma wuta take neman Allah ya tsare ta da ita, kai a nan za a saka. Wannan ke ƙarya kenan fa. Wasu malaman kuma suka ce ai dutse ne tafashashe mai zafi, kan aka ɗaura ka akai ya kake ji to sai da in bayan ke ba ma daɗi magana. Saboda haka shine fa wailu. Saboda haka wailu babban abu ne, to duk matsalaci a nan Allah zai sa shi. Manzon Allah domin ya ce salasa man kunna fihi fa huwa munafiq, iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Manzon Allah ce akwai abubuwa uku wanda idan kana aikata ɗaya a cikin ka shiga tsohon munafikai. Idan za ka yi magana sai kana cin faɗin ƙarya. Me aka yi? Ai kaza ya faru, alhali cutar ta kai, ta yi dukan mutane ta haka, ka yi ƙarya kenan. An yi alƙawari da kai ka saba, in amince maka ka yi ha'inci, wanda ya zama cikin wannan ya zama munafiki. Me ka ji kawai normal, ai in zama munafiki ai shikenan, kawai da an ce munafiki, eh mun san fa mu koma munafikai. Naka sha kawai idan an ce ka shigo cikin tsohon munafikai kaza, idan an ce maka munafiki ai to kawai ai munafiki munafiki ne, a'a. To mun san mu kuma munafikai, Allah yana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafikai suna can ƙasan ƙasan wuta ne. Kawo ko can ƙasan ƙasan wuta, in zafin na sama ya sauka ina zai sauko? A tsakiya, na tsakiya sauko, kaga na tsakiya shi zai haɗa da na sama da nashi, duka ina za su dage? A na ƙasa. Kaga su ne asalin azaban da za su sha. To duk mai ƙarya in zai magana ya shigo sahun munafukai, zai sha wannan azaba na can ƙasan ƙasan wuta. Allah ya tsare mu daga ita. To saboda ka ƙarya kenan. To ita wannan ƙarya ce wanda da ita ce Annabi Ibrahim yake tsoron tunkarin Allah subhanahu wataala a matsayin shi na Khalilullah. Domin duk inda ka ce wa mutum khalili, duk abin da ya abunka baya laifi shi, shi ne khalil. To amma Annabi Ibrahim ya kai wannan matsayin khalil, amma ya kasa kuma tunkarin Allah. Saboda me ya kasa tunkarin Allah? Ba da ya haka ba ne, a'a, ƙaryan da yake ganin yayi ne sai ya kasa tunkarin Allah. Da ƙarya babban abu ne. Mu dama ranar alƙiyama mun san ana bidi-bidi ne kawai ya za a yi, domin tsayuwan da za a yi kawai shekara nawa za a yi, ba ma irin sati ɗaya da kake magana za a yi ba ne. Duk ƙwarewan soja ko shugaban sojoji ne na duniya bai isa mai tsayuwan kwana ɗaya ba, bai isa ba ya tsaya a miƙe babu ci tsaf, sai shi soja saƙan mai maƙe ba motsi har dare ta yi, a waye gari bai bacci ba kuma tsaye babu shi, duk ƙwarewar ta ne ɗin shi. To a ce ba ma sati ɗaya za ka yi ba, ba na sati biyu ba, har shekara kusan 1000 kana tsaye ba motsi, kai ana jiran abin da Allah zai ce. Kuma ga rana ta zo ƙoƙon kai, kuma ga ka kai ba riga na a jikinka ba, balanta ne ɗan sauƙi sauƙi. Yadda ka fito duniya nan ba riga, ko wai a ce ai ka zo da fan ɗinka, yadda ka fito duniya haka za ka tsaya a gurin nan. Har kuma zafi ne za a ji zuwan ka duniya jikinka yake.
Sama da sama, taushi taushi. To a ce in taushi taushin nan da jikin kai, kaga in ya ji zafi kana yin da ma zai tayi, wa billah. To a wannan tsayuwan shekara kusan 1000 ana jin abin da Allah zai ce a je gurin Annabi Adamu, ai shi ne baban halittu. Kuma haka ne fa, ba za a je gurin shi, eh baban halittu ko Annabi Adamu, ba za a je gurin shi. Tuƙi tuƙi mun zo, me kuka zo? Hisabi. A ga Allah mana hisabi. Zai ce ina ni he saba mu Allah ne kaɗan fa. Allah ya ce kai in ci bishiya, na je na ci, shedan ya zuga na je na ci, kai in ji in ci kuma yanzu zan tunkari Allah? Ce ba ni ba, yanzu mu muna ganin kai baban halitta ne fa Annabi Adam. Ce ina, ba maganin baban halitta ba ne, saba mu Allah da ne za ku kalla. Ce amma ka kuwa zan kare ku haka, ku je gurin Nuhu ko kan mursali ko kan wanda Allah ya aiko shi ma mutane ga gari, ya kuma kun san an gama. Kuma haka ne a je gurin shi, shi ma ba magana, ya ce a je gurin Musa, shi fa kalamun lahi ne, mai magana da Allah. A to sai kuma tun da mu kuma muna neman Allah ceton mu ne, mai magana da Allah, to ga ranan kuma yanzu ne za a gane kalamun lahin mu kuma. A kuma haka ne fa, yana fa magana da Allah, kuma umarnin Allah fa ake jira fa. A je gurin shi ai zai iya magana da Allah. Kai a je gurin Annabi Musa, ana son a ji labari mai daɗi, shi ma zai ce ina, ba zai iya ba. A kai ga za ka ce ina, ba zan iya ba. Zai ce a ni kalamun lahi ne ni ko? To sai ku ji gurin shi kuma ruhun minhu, wannan shi numfashi ne daga Allah kawai, sai ku ji gurin shi ruhun minhu. A shi ma a ji gurin shi, ana son a ji daɗin magana, shi ma ya ce ina. Amma ƙurewanta ku je gurin Khalilullah, shi ne badaɗin Allah, domin badaɗi baya laifi. Ko abokinka ne zan ka ce wannan khalilina ne, da abin da ya agonka bai laifi ba, komai daidai ne kawai. Ma shari ne agonka ba shari ba kawai, saboda ya zama matsayin khalili. To saboda haka haka yake. To aka ce a je gurin shi kawai, ana gan daga nan an ƙure ta, ba wani wurin wanda za a je. Shi ma ina, ya ce ni da na yi ƙarya, domin shi a gurin shi yana gan cewa ƙarya fa yi. Amma a gurin mu muka ji wannan za mu ci a bai ƙarya ba, saboda idan ka sa maganan a wazani za ka cewa ba ƙaryan yi ba. Ya ce inni saƙin, ma'anan inni saƙin ba kawai ana nufin inni maridin ta ce take ɗaukan ciwon da kake kan kan yanzu nan kana cikin tarin ciwon ne. Amma saƙin ya ce biyan ana wanda ciwo yakan kama shi lokaci bayan lokaci. Ya ce zai iya ya zama an fara tafiya kuma ciwo ya kama shi. Don su wallahi in dai gurin motar wankin za su sake shi su kale shi nan, in ma ya mutu, in ma ciwon ya kashe su ba mai shagon su. To tsoron haka ya ce inni saƙin. Ya ce na farko kenan. Na biyu kuma ya ce da na rusa gumakai na babban da aka tambaye ni ya rushe, ya ce a bal fa lau ka bi kuma za fa zalu in kanu yantiqun. Babban su ya aikata haka, ku tambaye shi in dai suna magana to wallahi sai kun ga ya furta muku. Ha ya ma nuna musu ya fi su ma hankali. Suka ce a bari mu je. Suna zuwa suka ce a wannan ma ya gaina mana ma hankali, wankin da ke baya magana shi ne zai ce mu je mu tambaye shi. Kaga ai sun san abu, ashe abun bautan su baya magana. Sai suka ce a wannan fa ya gaina mana wayo ne, abin da baya magana ne zai ce mu tambaye shi. To kun sani ko nan kuke bauta mishi, to kun san ai bai kamata su bauta mishi ba, tunda kun ba zai iya cewa komai ba, su ne ma suke ma iya taimakon shi. In za a ɗaga shi su za su ɗaga shi, ba zai je da kanshi ya biya da abin da zai ba mana sai ya je yi. Sai suka ce a ba su da ba, shi kawai yayi. Ya ce na ɗauke kuma da na ce shi ukuti, na ce ai ita ɗan uwata ce. Lokacin da dama akwai garin da yake so ya je, dama su ma da yanda muke da yan fito a wanda suke tsawa kafin ka shiga gari kenan ko, da ya ce Sarat ai uwar shi ce, suke tare ka sai ka ba da kuɗi ko na shiga bodan gari. To su kuma na da su ba haka ba, su ba haka su suke yi ba, a'a su mata kawai suka sani. In suka tare ka inda mata annan ka, eh matarka ce ko eh uwarka, ya ce uwarka ce, Allah ba da sa'a ka tafi. Amma ka san da cewa za su kai masauki labari, Shugaban su kenan, ka zo da wata mata kyakkyawa, in ya neme ta to dole dama ka faɗa garin da nan garin ka shiga ko ga inda za ka sauka, to sai sun bi ka hannun an kwakulo ka, sarki ita yake buƙata a fisgo ta wurinka. Hakan shi kuma da aka tambaye shi ya ce ai uwar shi ce, duk da aka sai da dai aka ƙwace tan. A ganin ce wannan abin da na yi fa, wanda in mun lura yanzu Allah ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. A lokacin a wannan zamanin su ne kawai musulman zamanin. A ce mutane biyu kawai musulman zamani, ai kuma musulmi dan uwan musulmi ne. To shi musulmi ne kawai, ita ce kawai musulma, duk su biyu ne kawai, to yan uwa ne. Tunda musulmi dan uwan musulmi ne kawai, sai ya ce ai yan uwa ne. Kaga kai in kai wazanin shi a nan za ka cewa bai karya ba, saboda ƴan uwar shi ce musulma ce, ai ƴan uwar shi ce kawai. Amma shi yana ganin ai bai haka ba, bai kamata ba, kawai yana ganin ya karya ne. To da wannan ne kasa cankarin Allah. Shi ma ɗan na ba daɗin magana za a ji ba, sai a shi Khalilullahi ne, amma ku je gun Habibullahi, wannan shi masoyin Allah ne. To mun kun je gun shi kun ƙare, kuma daga nan ba magana. Kamar zan Allah a dausayin shi kai malamin ka. Ana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi mama ya ce ana tambayin shi na to gaskiya ina shi kai manzon Allah zai yi, ya san ranar dama tashi ce, a gama bidi-bidi din a ƙarshe gun shi za a dawo. An fara zuwa can a ƙarshe gun shi za a dawo. Eh, a gama komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa gurin shi. Kamar yadda shi Ibrahim yake cewa fa ya laha min huda jawabuhu min huda min rabbihi saltu da washfaladaina tuqbalu. Cewa ya mamakin wannan rana da tsananin da mutane za a shiga a rasuwa zai ceto, amma sai an je gun manzon Allah. Manzon Allah ana zuwa gurin shi na dama ana laha dama ranar nan ta wuce. A kowane annabi ya gama roƙon Allah bukatun shi ba, wannan ya ce Allah ka halakar da mutanen wannan, Allah ka musu kaza. Amma shi manzon Allah da ya da fa me ba a manzon Allah ba, an jefe shi an ji mishi ciwo. Amma ya Rasulullahi irin yadda mala'ikun azaba suka zo kawai, irin har an ga yadda manzon Allah zai ce ina manzon Allah ya ce kale su sani ba ne. Eh, ana lokacin ne fa mai mutum zai ce ai taka taka su kawai ba ruwan shi, har ajin mishi ciwo taka taka su kawai ba ruwan shi. Amma manzon Allah kawai sai ya ce kale su sani ba ne, shikenan. Shi dama ya san abin da zai roƙa Allah, sai bai roƙa Allah musu azaba ba, ya ce a'a bashi. Sai ga ganan kuma ta biyu sai kan shi zan Allah kenan. Saboda haka da wannan ne Annabi Ibrahim ba ya tankaran Allah subhanahu wataala yake ganin cewa ya ƙarya. Saboda haka amma to wani gurin malamai sun ce ya halasta kuma kai duk da mun da cewa maƙaryaci makoman shi wuta ne, kuma can ƙasan ƙasan wutan kuma akan wani. Amma fa ka san da sani akwai gurare huɗu, a gurare hudun nan ne kai ƙarya ya halasta. In ba wayan nan ba na kai ƙarya kawai ka fito da ƙarya ne kawai. Ta na farko indal harbi, na farko indal harbi wurin yaƙi, indal harbi wurin yaƙi. Za ku je yaƙi ne kabarai suka tare kai, ta Allah ka ɗan jira mu, wallahi ba za mu kashe ka ba. Da kaga shirin musulmai kada ka san kai ba munafiki ba ne, maka musu labari ba, a'a ba ka wulakanci, sai ka tsaya ka ce to, sai ka shuɗu musu ƙarya ka ce musulmai fa sun yi shiri iya shiri, domin na ga wasu mutane wukansu mai kai 10 ne, a ki da wuka mai kai biyu in ba sai na Aliyu ba, to kai ta wuce biyu ta wuce uku, kai 10 take da shi, ka zo ta ƙarya mai wuka mai kai 10, kuma ga wuƙaƙen nan tsogaye ne su, ga dokin su sadakai ne, idan suka fara tafiya bangajewa kai zage yin kai za mu iya shankaran su fa, ka fara sa musu sanyi fa yanzu ina ka ce kuma ga wasu masu sulke. Amma a lokacin ana ganin sulke babban abu ne, wanda ya shigo yaƙi da sulke fa ba a iya tunkaran shi, saboda ba ta shiga ba, kuma an gama shi ba ta shiga ba, akan wa zai soke akan ka? To ka gani ya ce kowa Hanni da sulke na kowa da kuka gani ba wanda bai sa sulke ba. Maga tsadan sulke a lokacin kai kuma ka ce ai kowa ya sa. Alfarin tsokai a duk ma za a kashe su ne to kenan. Tana dai wanda aka sami shuka sulke tana jikin shi ba ta shiga, ka kuma za a mutu, to ai dukan kawai za a kashe. Ka musu ƙarya, to wannan ya ɗan halasta shi ma sumul sumul ta. Sannan na biyu shine baina zoje tsakanin mata da miji. Dan irin wannan da ake yi, a siyo mata a tamfan ₦1,000 ne, sai ka ce a wala 2,000 yake, ko kuma ka ce ya faɗa muka buga da wani ya ce tashi ce, na ce ina bai isa ba, alhali ma an wulaƙantar ne, ka ce to aka siya. To ka gani irin ɗan wannan shi wannan ya ɗan halasta. Sannan idan za ka gyara tsakanin mutane biyu, islahu zatul bain, irin mutane biyu ne suna faɗa ba sa shiri, ka in kana so ka ɗan sasanta su za ka iya yin ƙarya. Ka ɗan su ka san dukkanin suna son dab da kwanya ne, ƙila taɓanni ka sha hadisi sai dab da kwanya, sai ka siyo su, sai ka ce ƙila ma naka ne, ka ce ai wannan ya ce a kawo maka, alhali naka ne, dama ba sa faɗa, suna faɗa, kana so ne ka shirya su, sai ce ka ce mishi na gode wallahi ban so ba ne na mishi haka. Kaga bayan kai wannan sai ka je gurin wancan ka ce wani shi kuma ya ce a baka, ya ce bai sani ba ne ya haka, kuma sai ka ce wallahi ban sani ba ne. Kaga ana zuwa sai a gaggaisa, ka dan ƙarya ka daɗa su tare. Saboda haka wannan shi ma ya halasta. Au inda qatala rajulan ahad, ko wanne ya zo zai kaso ne, ka san fa in mai kashe shi fa kai ba kake da laifin nan fa. Kawai wani kashe ai Allah ya ce ai maƙaryaci dan wuta ne, ka je kuma kai gaskiyan nan in dai abun kashe mutum ne, a kai Allah zai wa laifin fa. In ka wani ya bi wani da wuka kawai da wani ɗawan ya shige gidanka fit, ya shige yana tsoron ka a kashe shi. Da ya shiga gidanka sai wani sai ka ga kawai alama kamar fa nan gidan fa ya buɗe, sai ka wani kuma a waje ka tambaye shi, dan Allah ka ga wani mutum ya shigo nan, kaka ce to Allah ya hana ƙarya, ka shiga ciki yana ciki, je kashe shi ba ruwana, Allah ya hana ƙarya. In ya kashe shi yana da nashi gaban shi ma ɗin, kai makaranta naka fa. Kakka sha ai dan ka faɗa gaskiya, dama Allah ya ce a faɗa gaskiya, ina kana da naka kasan. Amma sai ka ce a ka san ya za ka yi, ki kana son faɗa maka ina yake, ya ce kaga can, ka ɗau hanya da gudu fiya ina can, sai ya yi nisa ya kai kwana, sai ka ce kai kuma fito can kai, ka kai ƙarya ka ce bi can, alhali ba san yake ba, nan ma ka ce bi, kaga shikenan wannan ka sasanta, ka sa wannan ya je can, kaga daga nan ya huta, zai ta neman shi ne budi budi ya rasa ina yake, ya gaji, kai kuma ka can wannan ya tafi kai. Saboda haka irin a nan gurare huɗu, a gurin yaƙi tsakanin mata da miji, shiryawa tsakanin mutane biyu, ko a gun kashe wani mutum za a yi kai ƙarya, wannan ya halasta wa'innan gurare. To saboda haka kakka ga idan haka kuma sai haka ne sai ka dinga zuba su har su wa'annan hudun su ma su mali fa za ka dinga, kaka ga kullum kawai ka dinga zuba su. Kafin sun tare ka, ai kullum suka tare ka wuƙa 10 suke da su, wuƙa mai kai 10, a to kakka saba. Ana ranar farko ka musu, ranar biyu ka ce a'a kowa da wuƙan shi zan tafiya ma ake kai, ka fito musu a mutum kawai, ka fito musu a wata siffa. Kaga a wannan gurare ƙarya ya halasta. To saboda haka manzon Allah sallallahu ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce alaikum bisirqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu rajulun yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yaktabu inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhiba wa inna al kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu rajulun yukazzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allah kazzaban. Wani Allah ya ce mutum idan ya lizumta yin ƙarya, haka za a rubuta shi a gun Allah maƙaryaci in dai ka lizumce ta. Amma idan ba ka lizumci ƙarya ba, in ka lizumci gaskiya, to saboda haka a ko'ina za ka zama na mutumin kirki ne, ko duk abin da ka faɗa ba za a ga laifinka ba. To saboda haka yanzu ka ce ka biyo ta Abuja ka ga bila, bai dai ba sai ka sha wahala kake da ganin bila ba, ko in kana da kuɗi ka je Abuja Ga bila ka zo ka ce ai wallahi ka ga bila, ka ga gidan Buhari. In dai ka saba da ƙarya, ana ganin abin nan ko me ka ce, ko ka ce ne ka wuce ka ga katon dutse, dan wannan magana sai a ƙaryata ka. Ƙaryatawa za a maka mai kyau, maƙaryaci kaza kaza, kawai ka ce ka ga katon dutse. Amma in ka nace mu gaskiya, sai maka ce ka ga Buhari ka gaisa da shi, ya gungume maka, ana ganin ka sai a ce da gaske ne, saboda me? Ka saba da gaskiya. Kuma ana ganin ka a matsayin ka dan layin ma gidan kuma ya yake, kuma ka ce haka kuma an yadda, saboda me? Ya ta harar da ka saba da gaskiya. Amma in ƙarya kai, kai bila ka ce ka gani, kuma an san ka je Abuja, kuma abin da ya kake kenan, ga hotuna ga kuma, wallahi sai a ce ƙarya ne, kai ɗaurawa kai, ai dama akwai wani abin da ake yin hoto, hoton kuma shi dama shi kai nabila ne, ai shine su ma ɗin sai su maka yanda daidai yanda kai, a hali kuma da gaske ne. Saboda haka ka saba da ƙarya ne, wanda ya saba da ƙarya haka za a rubuta shi a gun Allah maƙaryaci, wanda ya saba da gaskiya haka za a rubuta shi a gun Allah ci ba siddiƙan ne shi. To sai mu saba da gaskiya, da haka in ka saba da hakan shikenan. Saboda haka da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asdiqu iza hadastum wa afu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan admin lakum aljanna, isdaqu iza hadastum wa afu iza wa'adtum wa addu iza atmintum wa fazu furujakum wa qutu absarakum wa kufu aydiyakum. Kaga idan kai wannan, kai ticket din aljanna, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ticket na aljanna. Manzon Allah ya ce duk wanda ya lamunce mu wa'annan abubuwan shida, ma zan lamunce mishi aljanna. Na farko, idan za ka yi magana kai gaskiya. Kai na farko kenan, yadda ake cewa an za ka yi abu sai ka rubuta sunan ka ko, to wannan shi ma shine na ɗaya, gaskiya. Idan ku kai alƙawari ka cika. Idan aka amince maka ka cika abin da an amince maka, an ba kuɗin marayu ne, ka ba su abin su. Ka kiyaye farjinka, idanunku ku kiyaye su, hannunku ku kiyaye su. Kaga idan kai wa'annan shidan, ka gama tiket, ka rubuta sunanka, garin da kake, date ɗin haihuwanka, date ɗin da zaka je da komai yadda ake yi na ko jirgin ƙasa ne ko jirgin sama, duk sai kai wa'annan. To shi ma ka ne kai ka gama wa'annan kenan, sai aljanna, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tambaya na biyu aka ce, shin wata sana'a ce tafi dacewa ga ɗan uwa musulmi? Saboda haka da Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu kulli mu'minin muhtarifin wa la yuhibbu al-farigu as-sahih, kama huwa Ibn Amr Ibn Umar radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna Allah yuhibbu kulli mu'minin muhtarifin aba iyalin wa la yuhibbu al-farigu as-sahih la fi amal ad-dunya wa la fi amal al-akhirah. Manzo Allah malam ya ce lalle Allah subhanahu wata'ala yana son dukkanin kowane mu'mini balagagge, ma'abocin iyali, mai lafiya, kuma yana da sana'an shi. Domin idan ka kai wannan matsayi ba ka da sana'an komai, kai ba aikin sana'an duniya ba, kai ba aikin yadda za ka samu lahira ba, kai dai kana wasu ne. Saboda haka malam ya ce Allah subhanahu wata'ala baya son wa'annan mutane. Saboda haka a nan za mu dakata. Fatan Allah ya saka mu iya mu da alkhairi, Allah ya saka mu malaman mu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kanka kana shi kalu yasin ja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kawo shi kuma mu tsawon kwana da lafiya ja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mu roƙi ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zuna da ƙasar mu lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah zuna da Najeriya lafiya. Jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu daga tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, makiti, hau, kunya da nashi na wani ruwan gani ba shirin mutum da aljanna zahiri da na baɗini. Allah ya tsare mu da su don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. أغلق الخاتم الماء سبقنا سغلك بالأجول هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ita tambaya na biyu an amsa ta gaba ɗaya ke.
To a mana afuwa, tambayan da muka fara mun gama amsawa ba akan shin wata sana'a ta fi dacewa ga ɗan adam, shine idan mun zo gaba za mu ji shin wata sana'a ne ta fi dacewa gare shi ya koya.